ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1443, wanda kuma yake daidai da 24 a 25 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Hajji da ban gushe ba a cikin tafsirin aya ta 28. Kafin mu shiga tafsiri, za mu ansa wasu daga cikin tambayoyi. Wanda yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah malam, dan Allah ina hukuncin mutum baligi wanda ya sha ruwa da gangan a watan Ramadana, wai domin yana samun domin ya samu damar yin aikinsa na leburanci, wato aikin gini, ba tare da wata matsalar kishirwa ba, kuma wannan mutum yana da niyyar biyan wannan azumi da ya sha bayan watan Ramadan idan ya samu dama. Watan Ramadan ɗin ma sai ya samu dama, bai samu dama ba kaga. To yana cewa wannan lamari ya yawaita tsakanin matasa da wasu magidanta a wannan lokaci na Ramadan. Na farko ya kamata mu sani cewa Ramadan, azumin watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Don abin da aka ce rukuni, ma'ana a kansa ginin musuluncin gaba ɗaya yake tsayawa. Kalmar shahada, sai sallah, sai azumi, zakka, hajji. A duk abin da aka ce masa rukuni, babu shakka yana nuna maka girman sha'aninsa. Allah subhanahu wata'ala ya farlanta azumin watan Ramadan ga dukkan wani baligi wanda wannan wata ya riske shi da ransa da lafiyarsa, kuma yana mazaunin gida ba tare da wata larura da shari'a ta sauwaƙe masa ya ajiye azumi domin ta ba. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce, alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suke gabaninku. Da kuma ya ce, wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wanda duk ya halarci wannan wata na Ramadan to ya azumce shi. Wannan umarni ne ga dukkan wanda wannan umarnin ya shafa, dukkan wani baligi ya shiga cikin wannan. Babu wanda aka huwacewa cewa ya sha ruwa azumi sai waɗanda shari'a ta yi nasi a kansu, kamar mara lafiya ko matafi ko tsoho da tsohuwar da ba za su iya yin azumi ba, da sauran waɗanda shari'a ta ba wa rangwame cewa in ba za su yi azumi ba ga abin da za su yi. Amma baya ga waɗannan, a mutum ba zai ƙi yin azumi ba. Leburori masu aikin wahala, wannan ba za ka kira su marasa lafiya ba, ba za ka kira wasu kuma matafiya ba, ba kuma za ka kira su tsoho da tsohuwa ba. Saboda kaga duk ba sa cikin faman kana minkum maridan aw ala safarin, ba sa cikin wa alal ladina yutiqunahu. Saboda haka al'aslu shine su yi azumi. Asali shine dukkan wani lebura wajibi ne ya azumi kamar yadda kowa zai yi azumi, sai dai in ya shiga cikin wannan kasan. To malamai sun yi magana akan waɗanda suke aiki na wahala, waɗanda suke aikin wahala wanda azumi yake yi zama musu da wahala.
Na farko, duk mutumin da yake aikin wahala, in azumi ya zo, in akwai yadda zai yi ya canza lokacin aikinsa, in abin a hannunsa yake, zai iya canza aikin lokacin aikinsa ya mayar da shi da daddare saboda ya samu ya azumi, to haka ya wajaba ya yi. Ko kuma ya ɗau hutu in yana da damar ɗaukan hutu na wannan aikin don ya samu ya yi wannan azumi. Ko da ma wani kamfani ne suke biyan shi, ya ma ce zai yi hutu ba tare da an biya shi ba, wajibi ne ya haka. Idan ya zanto duk wannan ba za ta samu ba, ba zai iya canza lokacin ba, domin lokacin da yake aikin ba zai iya karɓar canji ba, da rana ne da rana zai yi, ko kuma a'a ba zai iya tafiya hutu ba, saboda ko dai ba za a ba shi hutun ba, kuma zai iya canza sana'a ba, wato duk dai wasu shawarar da za a ba shi ba za ta yiwu ba, dole sai ya je wannan aikin. To asali shine ya ɗauki azuminsa, ya kwana da niyyar azumi, ya tashi da azuminsa. In ya je ya fara aiki, in ya shiga wato wani hali da zai shiga wato matsanancin yanayi da azumin ba zai yiwu ba a haka, to yana iya ajiye wannan azumin. Amma abinda yawancin malamai suke cewa zai riƙe baki, zai sha ruwan gwargwadon yadda zai samu ƙarfi, amma zai ci gaba da riƙe baki, kuma bayan sallah ya rama. Wannan shine abinda yawancin malamai suke fatawa da shi. In ya zanto na farko dai zai tashi da azumin, kai ya ki tashi da azumi ya ce ai yau yana da aiki, a'a, ya tashi da azumin, watakila in ya je ya ga cewa ya kai azumin ba tare da ya samu matsala ba. Saboda zai tashi da azumin. In ya je yana aiki, aka je wani level da ya ga cewa aikin ba zai yiwu ba, kishin ya kai masa matsanancin yanayi, to sai ya sha gwargwadon abin da zai bashi ƙarfin da zai ci gaba da aiki, ba wai ya ta ci ba, a ya ɗan sha ruwa da yadda zai iya ci gaba da aiki, sai kuma ci gaba da kama bakinsa har a sha ruwa, kuma sannan bayan sallah ya rama. Saboda haka ba kawai mutum dan yana lebar ba shikenan sai ƙin azumi. Saboda haka zai tashi da azumi dole ne wannan, in babu wata hanyar da zai bi. In akwai wata hanyar da zai bi da zai canza sana'ar in azumi ya zo da ci ba zai iya jurewa ba, shikenan sai canza sana'a, ko ya tafi hutu in azumi ya zo, ko ya rage yawan aikin da yake yi. Maimakon ya yi aiki daga safe har yamma, sai ya aiki zuwa lokacin da yake ganin zai iya, sauran kuma sai ya samu ya huta. Amma dai shi azumi rukuni ne, ba a wasa da shi, rukuni ne ba a wasa da shi. Don haka waɗannan da suke yin wannan, in wata fatawa suka samu, ya kamata su ji cewa wannan fatawar ba haka take ba, su yi aiki da abin da malamai masana shari'a suke faɗa. Wannan tana tambayar cewa mijinta baya fitar mata da zakkar fidda kai, shin ya halatta ita ta fitar da nata da na yaranta? Kuma idan ta fitar, ya halatta ta bawa iyayenta domin suna da matsananciyar buƙata? Asali ita zakkar fidda kai tana wajaba ne akan wanda yake da abincin da zai ci a wannan ranar kuma yake da rara a kansa. Wato in ka mallaki abin da zaka ci a yinin, sauran da yayi rara to zaka fidda masa zakkar fidda kai, ba wai sai mai wadata ba. Saboda haka idan ya zanto kina da abin da kika mallaka na abincinki, abin da yayi rara zaki fitarwa da kanki zakka, zaki fitarwa da ƴaƴanki idan shi uban ya ki fitar musu, kika ga zaki yi wannan. Al'asulu shine akan sa wannan zakka take, ba akan ki ba, ta ƴaƴan akan sa take. To amma idan ya ƙi saboda rashin tsoron Allah, ke kika ga zaki yi, to babu laifi ki yi musu, kuma kina iya bawa iyayenki wannan abin da kika fitar. Wannan kuma tana tambaya ne akan cewa miji ne yake wa matarsa Kada ta ƙara taɓa masa kaya ko ta wanke, kuma har ya Allah ya isa idan ta taɓa masa kayansa. Shin idan ta taɓa ɗin ta wanke masa, Allah ya isan za ta bi shi, za ta bi ta? To tunda kaga haka, lalle akwai wata jiƙaƙƙiya inda zai ce ka ƙara taɓa masa kaya a wanke masa, ai taimakonsa aka yi. Mutum ya ce baya son wannan taimako, kaga lalle akwai wani abu da aka yi masa. Sai ki ƙoƙari ku sasanta wannan fushin da yayi har ma ya ce baya son wani abu naki, duk da cewa taimakonsa zaki yi, sai ku sasanta. Na tabbata idan kika bi shi da lalama zai yafe miki. In ya so sai ki ci gaba da yi masa wanki kamar yadda kike so. Kuma in kika wanke ba tare da yardarsa ba, muna fatan Allah ya san ba za ta bi shi ba, ba ta bi ki ba, don ba shi ma dai ya faɗi haka ne watakila saboda ɓacin rai. Amma dai ku sasanta ɗin zai fi alheri akan ki zauna ki ta masa wanki baya so, yana binki da Allah ya isa. Wannan kuma take maganar matar da mijinta baya ba ta haƙƙinta tsawon shekara guda. Shin meye makomarta? To wannan haƙƙinta haƙƙinta ne, kuma tana iya neman haƙƙinta, ko dai ya dawo ya ci gaba da bata haƙƙinta, ko kuma ya sauwaƙe mata. In kuma ta ga za ta iya haƙuri ta zauna da shi a haka, to wannan kuma zaɓinta ne, ba ‘yancinta ne, babu wanda zai tirsasa mata idan har ta zaɓi ta zauna da shi. Amma dai tun da haƙƙinta ne ya riƙe, to wannan tana da damar ta nemi haƙƙinta, ko dai ya dawo mata ya ci gaba da mata haƙƙinta, ko kuma ya sauwaƙe mata ta je ta yi wani auren. Ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Na'am. Allah matsaukakin sarki yake cewa wa'azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala. Ka yi wa mutane shela da aikin hajji, za su zo maka tafiye a ƙafa, wa ala kulli dhamirin, daga akan kuma kowane abun hawa mai damamman ciki, yatina min kulli fajjin amiq, za su zo daga kowane kwararo, kowane lungu wanda yake mai nisa, liyashhadu manafi'a lahum, domin su halarci abubuwan amfani da za su samu. Wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin, su kuma ambaci sunan Allah a cikin wasu kwanaki sanannu, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, bisa abin da ya azurta su na dabbobin ni'ima. Fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, ku ci daga wannan dabbobi kuma ku ciyar da wato galabaitaccen talaka daga wannan dabbobi. A jiya mun yi magana akan wannan shela da Annabi Ibrahim alayhi salam yayi da izinin Allah da umarninsa na cewa Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wa bayinsa zuwa hajji, don haka su zo su yi hajji. Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa cewa za a ansa wannan kiran nashi daga ko'ina, akwai waɗanda ma za su zo a ƙafa, wasu kuma akan abin hawa. Mun yi magana akan hajji akan abin hawa da kuma hajji a ƙafa, wacce ce ta filada, da muka yi bayanin cewa abin yana komawa ne zuwa ga wacce irin hajji ce za ka yi ta ka samu nutsuwa kuma ka cika ayyukan hajjinka yadda ya kamata. Idan ya zanto akan abin hawan shi zai fi maka sauƙi kuma ka iya zuwa da ayyukan da ake buƙata na hajji a kanka, to kaga kai akan abin hawan yafi. Idan kuma ya zanto a kafa ɗin za ka fi samun sakewa, Ka yi hajjinka yadda ya kamata, to a kafa ɗin ya fi. Saboda haka ba a fifita wani yanayi akan wani yanayi, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hajjinsa tun daga farko har ƙarshen ta akan abin hawansa. To amma wannan akwai hikimomi cikin yin hakan da yawa, kamar yadda muka yi ishara zuwa ga wasu daga ciki. Yana daga cikin hikimomin yin hakan domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zanto abin koyi ga al'ummarsa, su fahimci cewa aikin hajji ba dole ne sai a kafa ba, ya halatta kai akan abin hawa. Domin da a kafa yayi wasu za su iya matsawa kansu lalle sai sun yi a kafa. To amma tun da ya akan abin hawa, kaga an fahimci halaccin yin hakan. Don haka akwai tausayawa al'ummarsa a cikin wannan. Sannan yana daga cikin hikima, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni da a koyi ayyukan hajji daga wajensa. Khudhu anni manasikakum, ko li ta'khudhu anni manasikakum, ku koyi ayyukan hajjin ku daga wajena. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama in yayi aikin hajji a kafa, to da yawa daga cikin mutane ba za su ga wasu abubuwan da yake yi ba, sai wanda suke dab da shi, kusa da shi. To amma in yana kan abin hawa, ko na nesa zai riƙa hango irin ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi na aikin hajji. Kaga akwai hikima ta yayi hajjin sa akan abin hawa. Sannan kuma zai fi masa sauƙi, domin yana ƙasa to mutane ba lalle su bar shi ba ya iya zuwa duk inda zai je cikin sauƙi. Za a riƙa tare shi, a ce za a gaisa da shi, a ce za a yi masa tambaya ko wani abu irin wannan. Amma in yana kan abin hawa, kaga mutane ba kowa ne zai iya samun kusanci da shi ba har yayi wannan ya har ya tare shi. Saboda haka dai akwai hikimomi da yawa da suka tattara a aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aikin hajjinsa akan abin hawansa. Don haka dukkan wani aiki, dukkan wani yanayi da zaka yi aikin hajji a cikinsa wanda zai baka dama ka iya aikin hajjin ka yadda ya kamata, to wannan shine yafi falala a haƙƙinka, ko akan abin hawa ko kuma a ƙasa. Mun yi bayanai da suka shafi wannan a baya. Sannan Allah ce liyashhadu manafi'a lahum, dan su halarci abubuwan amfani da za su samu a cikin aikin hajji. Daga cikin almanafi akwai amfani na duniya, akwai amfani na lahira, akwai amfani na lada, akwai kuma amfani na abin da za ka samu a nan duniya. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa aikin hajji yana tattare da amfani mai yawa, amfani iri-iri. Akwai amfanin da za ka samu na duniya. Tun a wancan lokaci, tun ma kafin zuwan musulunci, Larabawa sukan tafi hajji sannan zai su yi kasuwanci a kasuwannin Makka. To bayan musulunci ya zo an farlanta musu aikin hajji, sai wasu suke ganin ƙyaƙƙyamin a ce su je hajji kuma su shiga kasuwa suna sayan kaya ko suna sayarwa. To shine Allah subhanahu wataala ya nuna musu cewa wannan babu laifi, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi gare ku ku nemi ta falala ta ubangijinku. To haka aka halatta musu su nemi wani abu na sha'anin duniya yayin da suke aikin hajji. Saboda haka aikin hajji, mutum yana iya zuwa aikin hajji da niyyar hajji, sannan kuma da niyyar ko kasuwanci ko ziyara ko haɗuwa da wasu mutane da sauransu. Haka wannan dai yana cikin manafi alahum, kamar yadda zai iya samun amfaninnuka da dama wanda suka shafi lahirarsa, ayyukan da zai yi na neman kusanci da Allah subhanahu wataala, daga dawafinsa da sa'ayinsa da zamansa a Mina da zuwansa Arfa da tsayuwar Arfa da addu'o'i da zikiri da zai ta yi, duk wannan suna cikin manafi'a lahum. Da kuma gafarar da zai samu in ya samu dace, Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi wannan aiki nashi, zai zanto ba shi da wani sakamako. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Idan umara ce mutum ya je, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umratu ila al'umrati kaffaratun lima bainahuma wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Saboda haka zai samu kankarewar zunubansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawma waladathu ummuhu. Wanda duk zai je hajji ba tare da yayi abin da yake batsa ba ko kuma yayi abin da yake saban Allah har ya gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. Saboda haka kaga akwai amfani da dama da suka danganci addinin mutum da lahirarsa, kamar da zai iya haɗuwa da manyan malamai wanda ba ya da hanyar da zai iya haɗuwa da su, amma zai haɗu da su a can kuma ya ƙaru da su, ya amfana da su. Duk wanda yana daga cikin amfanin nuka da mutum zai samu a cikin aikin hajji. Baya ga wannan, akwai amfanin nukan da suka shafi zamantakewa.
Ko kuma akwai amfanunukan da suka shafi tarbiyya, irin abubuwa da zaka koya wanda aikin hajji ne zai koya maka su, kamar irin juriya da haƙuri da iya zama da mutane da kau da kai yayin da aka yi maka wani abin da ba daidai ba. Duk wani aikin hajji zai koya maka shi, domin zaka haɗu da mutane iri-iri daban-daban. Wasu mutanen babu ma hanyar da za ku yi communication da su, babu hanyar da za ku yi magana da su su fahimce ka, ka fahimce su. Saboda haka babu ma yadda za a yi ko in an yi maka wani abu ma ka iya mita har ka gaya musu ga abin da aka yi maka, don ba sa jin yaren ka, baka jin nasu, sai da yi ta yaren kurame. Kuma ba lalle ne a irin haka ka yi zafin da kake so ka yi ba. Saboda haka akwai yanayi iri-iri wanda zai sa ka koyi haƙuri, ka koyi juriya. Za ka ga cewa an yi maka, kai ma kuma an jima za ka iya ma wani. In har dai aka yi ma wani ya haƙura, kai ma za ka ga cewa to don menene kai ma don an maka ba za ka yi haƙuri ba. Sannan ga daidaito da ake samu tsakanin mutane, babu bambanci tsakanin manya da ƙanana, babu bambanci tsakanin masu wadata da marasa shi, babu bambanci tsakanin masu mulki da waɗanda ake mallaka. Dukkaninsu suna daidai ne a gaban Allah subhanahu wata'ala, suna bai ɗaya a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, tun daga suturarsu da kuma irin ayyukan da za su yi da a inda za su yi su. Za ku yi sutura, za ku shiga iri ɗaya, za ku yi ɗawafi tare, za ku yi sa'ayi tare, za ku je jifa tare, duk wani abu za a yi shi tare. Inda za a tafi a ƙafa ku tafi tare a ƙafa ku da su. Saboda haka duk wannan yana nuna, wato yana ƙara nuna wa mutane darussuka masu yawa. Sannan ga irin haɗin kai da za a iya samu na al'ummar duniya gaba ɗaya, yayin da zai zanto a duka kowace al'umma, kowace ƙabila ta duniya za su haɗu a wannan wuri a lokaci guda suna yin abubuwa iri ɗaya. Wannan babu shakka zumunci ne mai ƙarfi yake ƙulluwa tsakanin al'ummun duniya. A wuri ne da za a iya zama a tattauna abubuwa da dama, kamar yadda jiya na faɗa, da yawa daga cikin wasu tarurruka da ƙasar Saudiya sukan yi su ne a cikin waɗannan kwanaki, saboda a lokacin ga alfarmar wuri, ga kuma alfarmar lokaci, ga kuma alfarmar aikin hajjin kansa. To sai ga albarkatu da yawa sun haɗu. Idan aka zauna kuma sai ka ga abin da aka tattauna a kansa ya yi albarka. Saboda haka akan zauna a shirya taro na ainihin tattalin arziki ko na zaman lafiya ko na siyasa, duk akan iya shirya shi a irin wannan wuri. A je a yi aikin hajji, an gama, a zauna a yi waɗannan tarurrukan, kuma kaga an samu nasarori masu yawa a cikinsa. Abinda kawai ake nufi dai mutum ko ake buƙata ga mutane shine ya zanto suna da gaskiyar wato alaƙa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya zamana abin da yake cikin zuciyarsu akwai, wato ya zanto zuciyarsu cike take da ikhlasi, suna yi don Allah kuma su nufi Allah da al'amuransu. Idan suka yi haka, to babu shakka a aikin hajji wani taro ne wanda duk duniya babu irinsa, babu irinsa, babu kuma wata ƙasa a duniya da za ta iya haɗa wannan taron, babu ita. Irin nasarori da ake gani, babu wata ƙasa da za ta iya haɗa wannan taron ta yi irin wannan, ta samu wannan nasarori. Saboda haka ashe kaga Ubangiji subhanahu wataala ya samar mana da wani taron haɗin kai da za a iya haɗe kan al'ummar musulmi akan wani gwadabe guda ɗaya, akan wata manufa da alƙibla guda ɗaya idan ana so. To amma saboda lalacewar zukatanmu da taɓarɓarewar tarbiyyarmu da rashin kyakkyawan shugabanci da al'ummar musulmi take fama da shi a duniya duka, shi ya hana wannan almanafi'a manafi'a ɗin da Ubangiji ya faɗa, amfaninnukan da suke ciki, ya hana a girbe su ko a same su. Al'ummar duniya, wato musulmi a duniya, sun saki hanyar musuluncin, sun saki koyarwar musuluncin, haka nan shugabannin sun saki koyarwar musuluncin. Sai ya zanto aikin hajjin ana tafiya, amma kuma waɗannan abubuwa da aka ambata sai ka ga cewa ba su samu ba. Za ka ga gashi ana zuwa aikin hajjin, amma kuma amfanin da Allah ce liyashhadu manafi'a lahum din, sai ga kuma ba a samun sa. Saboda mai? Saboda abin daga zuci yake. Idan zuciya ta gyaru, to duka komai sai ya gyaru, amma in zuciya ta lalace, to kuma babu abin da zai kyau, babu kuma abin da zai gyaru. Saboda haka zaka ga wani ya je ma ya dawo, amma maimakon ya dawo ka yau waladatu ummuhu, sai ya dawo da tarin zunubai, da tarin saban Allah. Ya je can ya yi ta kuntuka saban Allah iri-iri, Saboda haka maimakon ya dawo an wanke shi, sai dai ya dawo da kaya niki-niki na saban Allah, saboda ya je can banda wato wargi da wasanni da shashanci da cutar da wasu, babu abin da ya je yayi. Wani ya je da niyyar yayi cuta, ko ya je da niyyar yayi damfara. To kaga duk waɗannan su suka ɓata aikin hajji a yanzu. Ubangiji subhanahu wataala cikin amfanin nukan da yake faɗa ce la yashhadu manafi'a lahum, da ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Su kuma ambaci sunan Allah a cikin wasu kwanaki sanannu bisa abin da ya azurta su na dabbobin ni'ima. Wato alhazai su ambaci sunan Allah subhanahu wataala a cikin kwanaki 10 ɗin nan na farko na Zulhijja bisa ga abin da Ubangiji subhanahu wataala ya azurta su na dabbobin ni'ima, su ne raƙuma da shanu da ƙananan awaki da ƙananan dabbobi. Su ambaci sunan Allah lokacin da suke yanka su, lokacin da za su yanka su ce bismillahi wallahu akbar, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, kada ku ci abinda aka yanka ba a ambaci sunan Allah ba. Fakulu mimma zukira ismullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Ku ci daga abinda aka ambaci sunan Allah a kansa idan har kun imani da ayoyin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa a cikin hadisin Rafi ibn Khadij yana cewa ma anhara dama wa zukira ismullahi alaihi fakulu. Duk abinda aka sa wuka aka yanka shi, jininsa ya zuba, aka kuma ambaci sunan Allah a kansa, to ku ci wannan abu. Don haka akwai ambatan sunan Allah yayin da ake yanka dabbobi. A cikin wannan aiki akwai yanka, lokacin da ake yankan ana ambacin sunan Allah subhanahu wataala. Malamai sun tattauna dangane da waɗannan kwanaki sanannu da Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin wannan aya fi ayyamin ma'lumat. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafinsa Lataiful Ma'arif yake cewa jumhurin malamai, ma'ana yawancin malamai, sun tafi akan cewa waɗannan kwanaki sanannu su ne kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Wannan shine maganar Abdullahi dan Umar, ce ita ce maganar Ibn Abbas da Al-Hasan al-Basri da Ata ibn Abi Rabah da Mujahid ibn Jabr da Ikrima Maula Abdullahi ibn Abbas da Qatada da kuma Ibrahim an-Nakhai. Kuma wannan shine ra'ayin Abu Hanifa da Shafi'i da kuma ruwaya mashhuriya daga Imam Ahmad cewa ana nufin kwanaki 10 na Zulhijja. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce abinda ake nufi sune ayyamun nahri, kwanakin yanka. Kwanakin yanka ɗin nan wasu suka ce kwanakin yankan ana nufin ranar wato 10 ga wata da kwanaki 2 bayan ta, wato ranar 11 da 12. Wasu kuma suka ce a'a, da ranar 10 ga wata da 11 da 12 da 13, duk waɗannan su ake nufi da ayyamun ma'lumat, wato yau abin da yawmun nahari da kuma thalathatu ayyam su ne ayyamut tashrik. Wasu suka ce waɗannan su ake nufi da kwanaki sanannu. Daga cikin malaman da suka tafi akan haka akwai Muqatil ibn Sulaiman da kuma Abu Ishaq az-Zajjaj da Al-Wahidi da Shaukani da kuma Al-Alamatu Shanqiti da wasu malamai. Ya tabbata daga Abdullahi dan Umar yana ganin cewa al-ayyamul ma'lumat da al-ayyamul ma'dudat da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Baqara, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Akwai can suratul Baqara Allah ya faɗi wasu kwanaki ya kirawo su da kwanaki ƙididdigaggu ma'dudat, nan kuma ya ce musu ayyamun ma'lumat. To Ibn Umar akwai ruwaya daga wajensa yana ganin cewa ma'lumat da ma'dudat duk kwanaki duka su ne, duk wato kwanaki ne waɗanda suka haɗu a guri ɗaya, su ne kwanaki huɗu. Ayyamun ma'lumat da ma'dudat su ne kwanaki huɗu. Ce al-ma'dudat su ne kwana abin nan ran 10 ga wata da 11 da 12 da 13. Su kuma ayyamun ma'lumat ya ce su ne ranar 10 ga wata da kuma 11 da 12. Saboda haka yana ganin waɗannan kwanaki da al-ma'dudat da al-ma'lumat duka kwanaki ne waɗanda suke haɗuwa da juna, wanda wannan ita ce maganar Imam Malik rahimahullah. Anan da aka ce wa yadhkurullaha fi wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat, ana nufin yankan shi karan kansa, domin a lokacin da ake yankan ne Ake ambatan sunan Allah, kuma ambatan sunan Allah din shine shi ita ce manufar, wato ba zubar da jinin ba. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. So haka abin da kuke gabatarwa na dabbobi da naman da jinin da waye ba shine yake zuwa ga Allah subhanahu wataala ba, ta kawar da take cikin zuciyarku ita ce Ubangiji subhanahu wataala yake ba kula da akanta. Saboda haka a nan da aka ambaci zikirin sunan Allah subhanahu wataala, ambatan sunan Allah, domin a nuna maka cewa wannan shine manufar yankan da aka sa kai, wato dan ka ambaci sunan Allah. Saboda haka aka yi kinayar yankan, aka ambace shi da ambatan sunan Allah. Wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wannan gabar gaba ɗaya ana nufin yanka din. To amma kuma maimakon a ce yanka, sai aka ambata maka manufar da ta sa aka ce kai yankan, shine ambatan sunan Allah subhanahu wataala. Don haka wasu suka ce abin da ake nufi shine ambatan Allah subhanahu wataala lokacin yanka wannan abin yankan. Lokacin yankan shine yana farawa daga ranar 10 ga watan Zulhijja, shine yawmun nahari. Ranar 10 ga watan Zulhijja ake fara yankan. Wannan ranar 10 ga watan Zulhijja shine afdalu ayyamin nahar, shine mafi falalar ranar yanka, ranar 10 kenan ga wata. Sannan kuma sai 11 sai 12 da suke biyo baya. Don haka abin da Ubangiji subhanahu wataala a wannan ayar yake faɗa mana, muradin wannan aya shine a kwadaitar da mu akan godiyar Allah subhanahu wataala bisa ga ni'imar da Allah ya yi mana. Da Allah subhanahu wataala ya ni'imta mu da ni'imominsa. Daga cikin ni'imominsa akwai ni'imar dabbobin ni'ima. Wato dabbobin ni'ima ɗin su ne raƙuma da shanu da kuma ƙananan dabbobi, wato awakai da tumakai. Waɗannan su ne bahimatul an'am. Ubangiji Alƙur'ani ayoyi da dama ya ambaci amfanin waɗannan dabbobi na al'an'am, bahimatul an'am. Har ma muna da sura kacokam a cikin Alƙur'ani sunanta Suratul An'am. A cikin Allah subhanahu wata'ala ya ambaci amfanin waɗannan dabbobi. Haka nan kuma a cikin Suratul Nahl nan ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci amfanin nukan da suke cikin waɗannan dabbobi. To waɗannan dabbobi Ubangiji subhanahu wata'ala ya azurta mu da su domin mu yi wa ni'imominsa godiya, mu amfana da su, mu amfana da dukkan wani abu ke tare da su, sannan mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya azurta mu da wannan. Kuma alhazai suna da wata khususiyya ta musamman. Akwai wani wato hukunci na musamman ko kuma wani abu na musamman da suka keɓanta da shi dangane da waɗannan dabbobi, domin akan waɗannan dabbobi a wancan lokacin ake tafiya aikin hajji akan raƙuma ko akan dawakai ga waɗanda suke kurkusa. Za su iya hawa raƙumansu ko su hau dawakansu su tafi. To raƙuma suna daga cikin bahimatul an'am, haka ana hawan su da a yi tafiya mai nisa akan su a je a yi aikin hajji gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikin hajjinsa akan naqasa, wato taguwarsa, wanda tana cikin bahimatul an'am. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. A Bakara kuma ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ko ambaci sunan Allah a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke sanannu ko kuma waɗannan kwanaki ƙididdigaggu. A nan akwai kwaɗaitar da mu akan yawaita ambatan Allah subhanahu wata'ala a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu ko kuma wasu sanannun kwanaki. Kiran su ƙididdigaggu ko sanannu don a nuna maka cewa ba su da yawa. Saboda ka isauri i maza maza ka ribaci abin da yake cikin su na falala, kakka bari su zo su wuce ba tare da ka amfana da su ba. Shi yasa aka gaya maka cewa ɗan kwanaki ne ƙididdigaggu sanannu, ba su da yawa. Don haka ganimar da take ciki ka yi ƙoƙari a ci da kai, kar ta zo ta wuce ba tare da ka amfana ba. A wasu daga cikin malamai suna cewa kiran waɗannan sunaye da al-ma'lumat, ce al-ma'lumat, don kamar a ja hankalinmu ne zuwa ga cewa mu yi ƙoƙari mu kiyaye su su zanto sanannu a wajenmu, domin ayyukan hajji da ake yi duka suna kasancewa a cikin waɗannan kwanaki ne. Daga ranar daga waɗannan kwanaki 10 duk a cikinsu ne ake gudanar da, musamman ranar 8 ga wata, ranar tarwiya, Daga lokacin ne ake fara fita Mina har kuma a kai ga kammala aikin hajji a cikin kwanaki abin a cikin kwana na 13 na shi wannan watan Zulhijja din. To ana so a nuna maka cewa ya kamata ku kiyaye kwanakin nan, ku kiyaye kwanakin nan, kada ku bari kwanakin su zo ba tare da kun kiyaye su ba. A kula da shigar wata, a san cewa watan Zulhijja ya kama. Daga lokacin da watan Zulhijja ya kama, kaga kwanakin zai su zama sanannu domin lissafin su ba za su kubuce ba. Waɗannan an kirawo su al-ayyamul ma'lumat saboda tun daga farkon wata za a fara lissafin su. Watan Zulhijja daga lokacin za a fara lissafin su. Amma waɗancan an kirawo su ayyamun ma'dudat saboda su lissafin su yana ginuwa ne akan lissafin al-ayyamun ma'lumat. Domin ayyamun ma'lumat su ne waɗannan 10 na farko na Zulhijja. Yayin da watan Zulhijja ya tsaya, to daga lokacin ne lissafin yake farawa. Su kuma waɗancan al-ayyamul ma'dudat ana nufin ranar sallah da kuma kwanaki 2 ko kwanaki 3 bayanta, wato ayyamut tashrik, ranar sallah da kuma ayyamut tashrik ko kuma ayyamut tashrik kwana na 11, na 12, na 13, su ake nufi da al-ayyamul ma'dudat. To kaga su a sanin su yana ginuwa ne akan sanin waɗannan goma. Da zarar aka san sanda watan Zulhijja ya kama, aka san wannan goman ta farko, kaga ranar sallah sananniya ce. Daga nan kuma sai ayyamut tashrik, suna ayyamul ma'dudat sai su fara 11, 12, 13. To kaga su ba a ce al-ma'lumat ba saboda sanin su yana ginuwa ne akan sanin kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Ayyamut tashrik sune kamar yadda muka ambata, sune waɗannan kwanaki guda 3 bayan sallah, wato ranar 11 da 12 da 13 sune ayyamut tashrik. Allah subhanahu wataala ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Anan kwadaitarwa ne akan yawaita ambatan Allah, domin shi ambatan Allah ana buƙatar mu zama muna yin sa a koyaushe, ba wai sai a waɗannan kwanakin kaɗai ba, ba sai a goman farko ta Zulhijja ba, a kowane lokaci ana buƙatar ka zama mai ambatan Allah. To amma a nan ana kwadaitar da kai ne akan ka yawaita ambatan Allah idan waɗannan kwanaki sun shigo. Da Allah subhanahu wataala ya ce alama razaqahum min bahimatil an'am. Bahimatul an'am mun ce sune dabbobin ni'ima, sune raƙuma da shanu da kuma ƙananan dabbobi, tumakai, awakai da tumakai. To wannan yana nuna maka cewa waɗannan sune ake yin layya da su, da waɗannan rukunin dabbobin ne ake yin layya. Ba a yin layya da wata dabbar da ba a cikin wannan rukunin dabbobi take ba, komin tsadarta, duk tsadarta, kasa ya kai layya da ita, layyar ba ta yi ba. Sannan kuma akwai jan hankali zuwa ga mutum ya zanto a cikin layyarsa ko hadayarsa ya yi ikhlasi, wato ya yi abin dan Allah, ya cire dukkan wani san rai daga cikin zuciyarsa da dukkan wani abu na nufin duniya ko nufin yabo ko a gani, ya cire daga wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kirawo wannan yankan da ambatan sunan Allah dan a jawo hankalinka zuwa ga ikhlasi cikin aikin da zaka yi. Shi yasa yana daga cikin abin da ake faɗa bayan bismillah, mutumin da zai yanka abin layyarsa ko hadayarsa bayan yayi bismillah ya ce Allahumma hadha minka wa laka, Allahumma hadha minka, ya ubangiji wannan daga gare ka yake, wa laka kuma naka ne, dan kai aka yi shi. Saboda dan wannan ya ƙara tabbatarwa da cewa mutum yayi wannan saboda Allah ne subhanahu wataala. Daga cikin ambatan Allah da aka shar'anta a cikin waɗannan kwanaki, musamman daga ayyamu abin nan daga abin nan a yawmun nahar, ranar yanka, akwai ambatan Allah na shi yankan abin da za a yanka, akwai ambatan Allah na sallar Idi gama duka wani wanda yake musulmi a ko ina yake a duniya, ko yana layya ko ba zai yi layya ba, zai ambaci sunan Allah wato a lokacin sallar Idi, fita sallar Idi da lokacin da ake kabarbarin sallar Idin kanta. To kaga wannan duk yana ƙarƙashin ambatan sunan Allah. Da lokacin huɗuba, kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, alhamdulillah, wallahu akbar, la ilaha illallah. Wannan duk yana daga cikin ambatan Allah da ake yawan yi a cikin wannan kwanaki. Kuma duka ayyukan hajji da suke gudana a cikin wannan kwanaki duk suna ƙarƙashin ambatan sunan Allah. Duk sauran abin da mutum zai yi lokacin da yake dawafi, lokacin da yake sa'ayi, Lokacin da yake Mina, lokacin da ya tsaya a Arfa, lokacin da ya zo Ramyul Jamarat, jifa, duka abubuwan da yake yi suna ƙarƙashin ambatan sunan Allah. Saboda haka gaba ɗaya aikin hajjin da yake gudana a cikin waɗannan kwanaki duk sun shiga cikin ambatan sunan Allah subhanahu wataala. Waɗannan kwanaki guda 10 da Ubangiji subhanahu wataala ya ishara zuwa gare su, ko kuma guda 13 a bisa ra'ayin wasu daga cikin malamai, cewa waɗannan su ne ayyamun ma'lumat, suna da falala ƙwarai da gaske. Duk cikin wato kwanakin duniya babu kwanakin da suka kai su daraja, babu kwanakin da suka kai su falala. Duk wani kwana ko yini a ciki a kwanakin shekara, to babu wanda suka kai wannan daraja. Kamar yadda a darare babu dararen da suka kai na goman ƙarshe na Ramadan daraja. Wannan dararen da muke ciki na al'ashir al'awakhir min Ramadan su suka fi kowane dare da yake kasancewa a cikin kwanakin shekara daraja, saboda a cikinsu ne ake samun Lailatul Qadr. Lailatul Qadr kuma khairu min alf shahr. To amma in ana maganar yini ne daga hudowar rana ko hudowar alfijir har zuwa faduwar rana, daga hudowar alfijir har zuwa faduwar rana, to kuma babu wani yini da ya kai yinin da yake cikin goman farko ta watan Zulhijja. Sau haka su ne afdalu ayyamin duniya alal itlaq. To Ubangiji subhanahu wataala ya yi ishara zuwa ga wannan saboda falalar da take ciki, kuma ke jan hankalin musulmi su ribaci wannan falala. Shi yasa ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mal amalu fi ayyamin afdalu minha fi hadhihi, babu wani aiki da za a yi na ƙwarai da zai zanto yana da daraja, yana da fifiko kamar wanda za a cikin waɗannan kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, walal jihad, ko da jihadi ma ba zai fi waɗannan aiki a cikin waɗannan kwanaki 10 na farko na Zulhijja ba? Annabi ya ce da su walal jihad, ko da jihadi ma. Sai ce illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi falam yarji' min zalika bi shay. Sai mutumin da ya je ya shiga yaki da kansa da dukiyarsa, wato ya fita yaki da dukiyarsa, ya fita yaki kuma da kansa, shi da kansa ya je ya shiga kuma aka kashe shi a wajen yaƙin bai da komai ba. To wannan shine watakila za su yi daidai da wannan, dan shi ma ba a nuna fifikonsa ba. Watakila shine za su yi daidai da aikin ƙwarai da mutum zai yi a cikin goman farko na watan Zulhijja. Yana daga cikin ayyuka waɗanda suke na masu falala a cikin waɗannan goman farko na Zulhijja akwai aikin umara ga wanda Allah subhanahu wataala ya ba shi dama ya tafi aikin hajji, zai iya yin umara, ko umara ta kirani ko umara ta tamattu'i, ko kuma wanda yake zaune a can zai iya yin umara a cikin waɗannan kwanaki. Sannan ga kabarbari, ga hailala, ga tahmidi, godiya ga Allah subhanahu wataala da ya masa kirari. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yana cikin Musnad Imam Ahmad. Annabi yake cewa ma min ayyamin a'zamu inda Allah wala ahabbu ilayhi min al'amali fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr, fa akthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Maiki sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki da suke da girma a gurin Allah ko suka fi girma a gurin Allah, suka fi soyuwa, wato ayyuka na ƙwarai suka fi soyuwa a gurin Allah fiye da aiki a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Yace don haka ku yawaita hailala a cikinsu, ku yawaita kabbara da hamdala a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Saboda haka yana daga cikin abin da yake aiki mai falalar gaske a cikin kwanaki 10 na Zulhijja, al-ayyamul ma'lumat din da Allah yake faɗa a nan, shine yawaita kabarbari da hailala da hamdala. Da zarar aka ce watan Zulhijja ya kama, to yi ƙoƙari ka ribaci wannan kwanakin da wajen yawaita waɗannan ayyuka. Dukkan wani aikin alkhairi, dukkan wani aiki na ƙwarai, Allah subhanahu wataala yana son shi matuƙa da gaske. Kusan babu ma wani aiki da zaka, babu wani lokaci da zaka yi wani aiki Allah subhanahu wataala ya baka gwaggwaban lada a cikinsa kamar waɗannan kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Mutane da yawa sukan kasa tuno wannan. An fi tuno kwanakin Ramadan, amma ba a tuno kwanakin Zulhijja wajen ayyuka na ƙwarai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyuka na ƙwarai ya faɗa, bai keɓance wani aiki daban-ban da wani ba. Al'amalu salihu, ya ce al'amalu salihu, duk wani abu da shari'a take so Yake da lada, to aikata shi a cikin kwanakin farko na Zulhijja yana da matuƙar lada ƙwarai da gaske, kuma Allah yana ba da lada a kansa fiye da kowane lokaci, hatta kwanakin yinin kwanakin Ramadan. Ladan da ake samu a cikin aikin da ake yin sa a cikin goman farko na Zulhijja ya fi aikin da za ka yi a cikin kwanakin Ramadan, ayyamu Ramadan. Saboda haka nassin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al'ashr. Babu wasu kwanaki, babu su da aikin ƙwarai yafi soyuwa a gurin Allah kamar goman farko na Zulhijja. Saboda haka da sadaka da kyautatawa da zumunta da komai da qiyamul laili da azumi da komai, dan yawanci wasu mutane hankalinsu ya fi tafiya akan azumi. Kai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam nassantawa ya ce azumi a cikin su. Shi yasa in aka ce goman farko da Zulhijja ta kama, to yawancin tambayoyin da ake yi mana, malam zan iya azumtar daga farko har ƙarshe? Azumi kawai yake tambayar ka, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nassi akan azumi kadai ba. Azumi ɗaya ne daga cikin ayyuka na ƙwarai, amma ka sani ai in ana maganar ayyuka na ƙwarai, sallah ma ai tafi, tana gaba da azumi, tana gaba da azumi. Baya tambayar ka qiyamul layli, sai dai tambaye ka azumi. To duka aikin alkhairi ne, kana iya yin shi, to amma kada a fahimci aikin alkhairin ya taƙaita akan azumi. Sadaka tana ciki, karatun alqur'ani yana ciki, qiyamul layli yana ciki. In ana ma magana kaga sallah ma tana gaba da azumi a falala. Qiyamul layli yana ciki, sada zumunci yana ciki, dukkan wani abin da zaka kawo shi sunan shi aikin alkhairi yana ciki. Kuma abin ya zanto abu a dunkule a haka a ce aikin alheri yafi akan ayi nassanta akan wani nau'in aiki. Yanzu an da cewa aka yi azumi, to kaga wasu an riga an rufe su, shikenan su ba za su iya samun yi ba, tunda wani baya iya azumi, wani yana cikin rashin lafiya ne, wani yana da ulcer, wani tsufa, azumin yana jigata shi. To inda ce aka yi azumi a cikin su, to da shikenan an rufe ƙofa da yawa, wasu ba su samu shiga ba. Amma da aka ce aiki na ƙwarai, to kowa sai ya ga aikin da ya fi dacewa da irinsa sai ya yi. Akwai wanda shi ya ma fitar da dukiyarsa ya sadaka ya fi akan ya je ya ta azumin, saboda azumin wannan shi karan kansa kawai ya amfana, amma in yayi sadaka ya amfana, kuma wasu ma sun amfana, zai kuma samu addu'ar musulmi. Duk wanda ka bashi sadaka a cikin wannan kwanakin ya buɗi baki ya maka addu'a, babu shakka baka san irin tasirin da za ta yi a rayuwarka ba. Saboda haka a daina takaita abin akan azumi. Ba mu ce azumi baya ciki ba, azumi ma yana ciki, amma kada a takaita abin akan azumi. In aka ce goman farko na Zulhijja ya kama, to ka ɗauka dukkan wani aikin alkhairi a yansa a cikin wannan goman farko ya fi ka yi shi ma a cikin Ramadan, ya fi ka yi shi a cikin Ramadan. Ramadan inda aka ba da kwanakin, lokutan da aka ba su fifiko akan kowane wani lokaci shine goman dararen goman ƙarshe, dararen goman ƙarshe daga faɗuwar rana irin wannan lokacin har zuwa huduwa alfijir. Wannan su ne ba za a taɓa samun wani dare da ya kai su daraja ba. Amma yini huduwa alfijir zuwa faɗuwar rana, to waɗannan goman farko na Zulhijja su suka fi daraja, su suka fi abin nan. Da yawa mutane sukan saisaita zakka su fitar da ita a Ramadan. Yana da kyau tun ya saisaita ya jawo zakkarsa baya, don baya da kyau, baya dacewa ya abin nan ya jinkirta zakkarsa. Idan zakkar mutum tana kamawa a Sha'aban, ba halatta ya ce zai jinkirta ta sai Ramadan, saboda lokacin ta yayi, haƙƙin masu haƙƙi ya riga ya tabbata akan ta. Amma idan ya zanto zakkarsa a Zulhijja ne ko zakkarsa a Shawwal ne, sai ya jawo ta Ramadan, to wannan ya kyautata wa waɗanda zai bawa zakka. Sannan kuma sa ba da ita a cikin Ramadan ɗin yana taimakawa wajen taimakawa masu azumi su samu abin da za su yi buɗe baki, samu abin da za su yi sahur, shi ma abu ne mai kyau. To amma sani hatta su waɗannan ayyamun ma'lumat da Allah ya faɗa, su ma akwai lada a cikinsu. Saboda haka kada a bari su zo su wuce. Yana daga cikin mafiya wato darajar ayyuka da suke cikin ayyamun ma'lumat shine ranar Arfa. Ranar Arfa da tsayuwar Arfa da abin da mahajjata suke yi a filin Arfa, da kuma azumin ranar Arfa, azumin siyamu yawm Arafa. Ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Qatada, ya aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam game da azumin Arfa, sai yake cewa siyamu yawm Arafa ahtasibu ala Allah yukaffiru as-sanata allati qablahu wa as-sanata allati ba'dahu. An tambaye shi game da azumin Arfa, yake cewa azumin Arfa Wato tsammani na ga Allah subhanahu wataala zai kankare masa laifin shekarar da ta gabata da shekarar da za ta zo gaba, wato shekara biyu zai kankare masa laifukansa na shekara biyu. A filin Arfa fili ne da rahamar Ubangiji subhanahu wataala take sauka ta mamaye dukkan waɗannan da suke wannan fili. A lokacin Ubangiji subhanahu wataala yakan yi wa mala'ikunsa alfahari da bayansa da suke wannan fili, ya ce ga bayina, ku dubi bayina, ga sunan sun zo sun yi kura, sun yi fitu-fitu, babu abin da suke nema sai gafarata, ku shaida na gafarta musu. Hadisi ya tabbata cikin Muwadda na Imam Malik, mursal ne na Talha ibn Ubaidillah ibn Qurais, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ra'a ash-shaytanu yawman huwa fihi asghar wala adharu wala ahqaru wala aghyadhu minhu fi yawmi Arafa. Babu ranar da shaytan yake ganin sa a kaskance, a wulakance, a tumasance irin ranar Arfa. Wannan ranar yafi ganin wulakanci, yafi ganin kaskanci. Wa ma zaka illa lima ra'a min tanazzulir rahma, ba abinda kuma yake ƙara masa bakin ciki da damuwa sai irin ganin yadda rahamar Ubangiji take ta kwararowa, take saukowa. Wa tajawuzillahi ala dhunubil izam, da yadda Allah yake yafe manya-manyan laifuffuka ga bayinsa. Illa ma ra'a min yawm Badr, bai taba ganin kuma tashin hankali ba irin wanda ya gani ranar Badar. Banda na ranar Badar to ba kuma wata ranar da hankalinsa yake tashi ya ga kaskanci na ƙarshe sai ranar Arfa. Ranar Badar kam wannan ya ga wulaƙanci, ya ga tashin hankali, domin aka ce wa mara a yau Badar, ranar Badar mai ya gani? Ce ya ga Jibrilu yana jan zugar mala'iku, hankalin shaidan dole ya tashi. A cikin wannan rana, a cikinta ne ake da yawmun nahar, shine yawmul Hajj al-akbar, aka kirawo shi babban wato yini na hajji. Wato shine a cikinsa ne ake yin ayyuka da yawa na aikin hajji, a cikinsa ne ake yin jifa, a cikinsa ne ake yin aski, a cikinsa ne ake yin yanka, a cikinsa ne ake tawaful ifada. Saboda da yawa daga cikin wajiban aikin hajji da rukunin ifada ana gabatar, ana yin sa ne a cikin wannan kwana na 10 ga Zulhijja. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira shi yawmul hajji al-akbar, shine mafi girman kwanakin hajji. A cikin sa ake waɗannan ayyuka yau, a cikin sa kuma ake aski, wanda duk yana cikin wajiban aikin hajji. Saboda haka in muka ce an aka ce ayyamun ma'lumat da ayyamun ma'dudat, za su iya zama duka waɗannan kwanakin daga farko har zuwa wato har zuwa ƙarshen ayyamut tashrik, wato kwana na 13 bayan sallah. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, ku ci daga wannan abin dabbobi da kuka yanka, kuma ku ciyar da alba'is al-faqir, wato galabaitaccen talaka wanda yake cikin wahala, ku ciyar da shi. Da wannan gaba ita ce insha Allah gobe za mu tattauna akan ta, me ake nufi da ciyar da talaka, kuma abinda ka yanka zaka cinye duka ne, ko zaka rabar duka ne, ko zaka raba biyu ko raba uku zaka yi. Gobe insha Allah za mu yi magana akan wannan gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.